Kuma wani zagi ma kakka so ka ji. Wata Kirista ta yi magana, ta ce, "Ya ku Kiristocin Najeriya, ku shirya fa, in kun ɗauki addinin ku da wasa, Musulmi su ɗauki nasu da wasa ba. Tun da muke zama da Musulmi, kun taɓa jin wani ya zagi Annabi Isa? Kun taɓa ji ko so ɗaya? To ya za ku dinga zagan musu Annabi kuma kuna son ku zauna a ƙasarsu? In kuna son ku zagi Annabi, ku koma can ƙasashen ku inda babu su. In ma meeting za ku yi ta a shari'a, ba wanda ya ji. Amma ka mutunta ka kuma ka ɗauki abin da ya fi tsada a gurinmu ka zaga, ka ce wai ba za a ɗau doka ba. In ma ba a hannu ba, in ma aka ake ɗaukan doka, wallahi za a ɗauka. Amma ga magani, magani: ku gyara tsarin mulkin da ya hana a kashe wanda ya zagi Annabi. Daga yau ba wanda zai ƙara ɗaukan doka a hannunsa, don ya san gwamnati za ta zartar da wani hukunci. Amma in za a dinga kama mutum ya zagi Annabi, har Allah Allah yake a kai shi hannunku. In an kai shi hannunku, sai ku ce ya fita. Ko da yaushe irin wannan ya faru, aka samu wani ya faɗi wata magana, sai a ce Musulmi sun ɗauki doka a hannu. Lalle ba daidai ba ne wani ya taɓa mana addini. Duk wanda ya taɓa mana addini ya fusata mu. Kuma kaso 90% na abubuwan da suke faruwa a can ɗauki doka, wallahi ka bincika za ka ga an zagi Annabin da gaske. Saboda yaran mu ba mahaukata ba ne, sun san zagi, sun san cin mutunci. Kuma abin da ya jawo ake ɗaukan doka a hannu, saboda babu dokar da ba ta hannun ba. Ɗazun da nake tambayan wani rikakken lauya cewa a tarihin Najeriya kaf, a shari'u da aka yi, an taɓa samun wata shari'a ƙwaya ɗaya tak wacce aka yi ta a Najeriya wani ya zagi Annabi aka zartar masa da hukuncin kisa? Ya ce an taɓa yi sau ɗaya tak, amma ba a zartar da hukuncin ba. A jihar Kebbi an samu wani mutum wanda ya taɓa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa, amma ba a zartar ba.